Ai yau abin da nake so in gaya maka, ka gobe za a ɗau azumi, ko gobe ne ko jibi?
A jibi ne.
Jibi ko?
Eh.
To dole yau ɗin nan mu sanya za a yi mu raka shedan da gobe, daga yau zuwa gobe.
Kwarai kau, na ban kwana ba.
Ehen.
Kahin bayan kuma azumin.
Yawwa, ana gobe za a yi sallah, kuma nan ma mu sanya za a yi mu tsara abin da za mu yi, amma mu raka. Ka gaya wa Fati, Laure, Saude. Sannan abin da nake buƙata a wajenka, taba wiwi, kodin tramol.
Dole.
Shine dole in caji.
Shi yasa nike son ka tula.
Iro, Iro.
Na'am, ɗan ƙasa.
Yanzu ku 'yan iska, ana igoba azumi, ana igoba azumi, yanzu kuke maganar ku je ku take. Kai, kai, kakkai mun iskanci. Yanzu ku kira kanku musulmai, to don ubanka daga yau sunanka Okechukwu.
Eh?
Okechukwu.
Gaskiya ni gaskiya.
Don ubanka sunanka Okechukwu. Kai kuma daga yau sunanka John.
Na?
John, don ubanka.
To kaga da wancan ɗin ka bar shi yayi.
Tunda yanzu musulmin kirki, musulmin kirki, ana azumi, wata mai alfarma, watan da ya fi kowane wata daraja. Saboda Allah da Annabi, watan da ake yafa zunubai, watan da ake ninka lada, watan da ake yanta aljanna, watan da ake ɗaura shaidanu, shine za ku wa mutane iskanci. Ana igoba azumi, yanzu kuna maganar za ku je ku sha abin da ko?
Hello, zi mama.
Shikenan, Allah ba ku sa'a.
Eh, za mu
Ka san ka ce mata goban ne fa da Allah kai ta yi.
Ke zi mama.
Inna lillahi. Shagun yara kamar ba yayin musulmai ba. Yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu ko iyaye, yanzu kai, inna lillahi wa inna, wannan wace irin wannan to wannan dai ko da yake ƙarshen duniya, eh, ƙarshen duniya dama haka aka faɗa. Ƙwarai kuwa, mutane ba sa kunya Allah, ba sa tsoron Allah, ba sa komai. Yanzu dindiƙan maza, ƙartan banza, ƙartan wofi, wai ana gobe azumi ko wani sabon salo ne, gemu a kafaɗa, wato shine za a tafi a yi saɓan Allah, wai final ko wasu su tafi shan wiwi, wasu su tafi disco, wasu su tafi gidan karuwai, ko wasu su tafi soro. A don akwai masu yi a soron gidaje ma. Ƙwarai kuwa, a je a lallaba 'ya'yan mutane a soro, akwai su da yawa. Akwai masu yi a cikin mota mai tintar. Wato ana gobe sallah za ku yi sallama ko? To shikenan, wallahi duk wanda bai ji kunya Allah ba, ko ba haka bane, to ya haɗu da fushin Ubangiji. Ni kuma addu'ar da zan yi, in dai har mutum ba zai gyaru ba, zai dinga irin wannan abun, to bari dai. Kuma banda iskanci, idan azumin ma ya kare, ka gama ibadarka, ka gama bautar Allah, ka gama komai, wai ana gobe sallah, wai sai ka ga wayansu wai a ranar wai kawai ana durum an bindiga, an ce gobe an ga wata, sai ka ga mutane a gidan mata, an tafi gidan karuwai, wasu sun tafi shaye-shaye, shikenan an dora inda aka je. To kayi azumin banza. Duk wanda ya wannan abun, billahi lazi, da kai da duk mutumin da yake irin wannan halin, da shi da wanda bai yi azumi ba duk ɗaya suke, kuma gara ma wanda bai yi ba bisa larura. Ga kuma wata ƙarya banza, yan mata mai yan mata, sai ka ji mace ta ce olsa take ko kuma tana al'ada, sai mace ta saba azumi 15 kaga ta ƙi, wai olsa ko. Wallahi duk ku ji tsoron Allah. Azumin nan yana warkar da abubuwa da yawa, yana wanke abubuwa da yawa wallahi. Kuma wata ne mai daraja, mai alfarma. Ku tsaya ma abin da kuka san kun yi, ku roki Allah ka inda na in ya yafe muku, wallahi ya fi muku sauƙi. Amma ya ga mutum wai dan iskanci, Allah za ka yaudara ko Allah za ka yi wayo? Sai ga mutum ya tafi gidan garmaho, ya tafi gidan goge, ana igoba sallah ko sannan kuma ana igoba azumi zai yi final, shikenan da shege da shegiya sai su haɗu, sai a yi shegantaka ko. To Ubangiji Allah na kallon, ba ruwa na nan, ni gaskiya na faɗa. Iyaye kuma kusa idanu, yawwa, mai yin halin kuma ya daina, ba ruwa na. Kai shai, kaga wancan da ƙasashen banzan, wancan da ƙasashen banzan ya za na ce baban Iran nan, na ce ɗan Ladi, ɗan Ladi, ka ga ba wuyan nan, ka ga na ce anya ɗan Ladi, lokacin da aka kai gyati masa farko da kuka yi auren nan, anya da za ka yi ham ɗin nan, ka yi addu'a? Ashe bai yi addu'a ba, ya afka wa Iro. Kaga shi za a yi gashi nan yanzu gaba ɗaya daga kwartanci sai leƙen 'ya'yan matan mutane, ko ba haka bane? Yanzu ma sai da aka yi mai ihun kwarto a can haka. Iro, Allah shirye ka.